Alkawari akan haka, saboda muke haka muke sanar da jama'ar mu dukkan mutanen da za a tura su su tafi wani wuri da sunan za su yi tafsiri, ba mu yarda su ambaci ko wata ƙungiya ko wani mutum ko suka ko zugar zana, ba mu yarda ba. Akan haka muka ittifaki, muka yarjejeniya, duk wanda ya aikata abubuwa da aka hana to za a hukunta shi. Saboda haka mun yi alkawari haka za mu yi tafsirin mu, karatu zalla, ba sukan wani, ba sukan wata ƙungiya, ba sukan wata ɗariƙa, ba sukan zana. Kafin mu shiga cikin tafsirin, shi ɗan adam wanda Allah ya saukar masa da wannan alƙur'ani, a cikin surar wannan ɗan adam ɗin muke, ita ce suratul nisa'i. Ita karantar da ɗan adam daga farkonsa har rayuwarsa, har ƙarshensa, har bayan mutuwarsa, yadda za a yi da abin da ya bari, da shirye-shiryen zamansa na duniya da komawarsa na lahira. Abin da sura take karantarwa kenan. Da farko dai shi ɗan adam, Allah ya fito da shi duniya, ran da aka haife shi zai zo daga saukarsa duniya, shaiɗan zai shafe shi, kamar yadda ya zo cikin hadisi, wato shaiɗan ya yi kamu kenan. Kuma za a ba shi ruwa, za a ba shi nono, to duniya ita ma ta yi kamu kenan. Kuma za a ba da shi a yi masa huɗuba a kunnensa na dama, a yi kiran sallah, a kunnensa na hagu a yi iqama. Annabi shi ma ya yi kamu kenan. Zai tashi da igiyoyi guda uku na wuyansa, ga igiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta addini wanda aka sa masa a kunnensa, kiran sallah da iqama. Ga kuma ruwan da aka bashi da nono, duniya kenan. Ga kuma shedan ya shafe shi ma, shedan ya yi kamu. Zai tashi da wannan igiyoyi guda uku a wuyansa. Ran da aka haife shi sai ya zo aka yi mana wa'azi da shi wasu dabbobi guda uku. Akwai wasu dabbobi guda uku wanda kullum Allah yake mana wa'azi da su. Allah yana ce mana akwai dabba mai kama da mutum sunanta biri. Allah yana cewa in ya yi faɗa da mutane sai ya tube musu karamarsu, ya ce wa laqad karramna bani adama ɗin nan, ya cire musu wannan immunity, sai ya mai da su biroyi, kunu qiradatan khasi'in. In Allah ya faɗa da su ya ce ku na mai da ku biroyi kaskantattu. Idan kuma ya faɗa da wani mutum wanda yake matsakaici, shi ba ƙarami cikin mutane ba, shi kuma ba babban matsakaici, sai Allah ce to na tube maka mutuncinka, na mai da kai kare. Wa masaluhu ka masalil kalbi in ta'mil yalhas aw tatruku yalhas. Idan kuma ya yi faɗa da babban mutum, musamman babban malami, ya ƙi bin hanyar Allah, ya yi karatu amma ya ƙi aiki da shi, sai Allah ce to na mai da kai jaki, ka masalil himari yahmilu asfara. Wa'annan dabbobi guda uku daga zuwansa duniya sai ya yi kama da biri ɗin. Ga shi nan kaman biri, ga suma ga yankwana. Sai rana ya ce a aske masa sumar, a sa masa suna daga cikin sunaye na tarihi, ko Muhammadu, ko Hamidu, ko Ahmadu, ko Abdullahi, ko Adamu, ko Abdurrahman. Daga nan kuma yana hannun iyayensa har ya soma rarrafe. Da ya girma ya soma rarrafe, to sai halin birin nan ya dawo masa, sai ya zama cikin rarrafensa ɓanna kawai yake so, ya kifar da wancan, ya zubar da wancan, ya keta wannan, ya haɗa abin da ba a haɗawa, ya raba abin da ba a rabawa. Haka halinsa kenan har ya kai shekara 7. Banda ɓanna ba abin da yake sha'awa shi ɗan adam. Shekara 7 shi biri ne wanda ɓanna ba abin da yake sha'awa. Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya samu ɗa ko ya, in sun kai shekara 7, to a kai su a koya musu sallah, su riƙa zuwa fadan Allah suna gaishe shi. Al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. To kaga ba a maganan biri kenan, an tuba shi daga biri an mai da shi mutum, mutum ma ba ordinary ba, mutum mai zuwa wajen Allah suna ganawa, mai sallah. To daga nan a ci gaba da karantar da shi karatun addini, musamman Alqur'ani da karatun addini, har ya kai shekara 7 ta biyu. Shekara 7 ta biyu ɗin nan, shekara 7 ta biyu Idan ya zo, idan ba ce wancan biri ba aka sa mutum mai sallah, to shekara 7 ta gaba abin da zai zama kare zai zama. Menene halin kare? Halin kare yawon sata, zagin manya, cin mutuncin manya, yawon banza, yawon sata, cin mutuncin manya. Wannan hali idan ba a raba shi da shi ba, ya girma da shi tare da birin can, to kowace banna za a iya yi. Amma in an raba shi da halin biri an mai da shi mai sallah, a raba shi da halin kare a mai da shi malami, shekara 14 kenan. Shekara 14 a cikin mutane akwai mutane da yawa wanda shekara 7 sun haddace Qur'ani, shekara 7 na gaba har sun zo karatu, har sun zo mai koyon tafsiri. Idan an cire biri da farko, an cire kare a na biyu, to inda ba cire su ba, shekara 7 ta gaba wanda za ta ba shi shekara 21, jaki zai zama. Menene halin jaki? Ai halin jaki ba kyau, gara ma kare. Kare ya san mai shi, kare ya san gidansu, ya san ma abokin mai shi, ya san dukiya, zai kwana ma yana gadin mai gidansa da dukiyarsa. Amma shi jaki bai san gidansu ba, bai san mai shi ba, ba ya da wani mutunci, sai nuna ƙarfi, cizo ta gaba, harbi ta baya, ya fito da zakarinsa yana alfahari da shi, ba kunya, yana nuna mutane zakarinsa. Kuma ya yi jima'i da matarsa a gaban jama'a, in ya gama sai ya tafi ya wanka da toka. Wannan shine halin jaki. Waɗannan halaye guda uku in ba cire su a jikin ɗan adam ba, shi mutum ne biri ne, to wane biri a ɓanna? Shi mutum ne kare ne, to wane kare a sata? Irin su ne masu sata da makami, masu sata da makami, duka irin su ne wanda ba cire halin kare a jikin. Irin su ne masu zage-zage, kowa bai wuce su zage shi ba, halin kare yana nan kenan ba cire ba, har halin jaki ya zo. Waɗannan abubuwa ke su a raba. Idan an raba shi da halin jaki, to abin da zai zama shugaban jama'a mai shekara 21 zai shugaban jama'a. To akwai malamai da dama wanda kuma sun zama manyan malamai, jagorori, masu talibi, suna da shekara 21. To daga nan sai Ubangiji ya kira su, ita ya yi na musu kullawa kunu masu sadiqina, ku ji tsoron Allah, ku haɗa kai da masu gaskiya. Sai su haɗa kai da tafiya da masu gaskiya. Su waɗannan wani la tu'minu illa war rasula ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Karabka ta yi kyau kenan. Idan ba an bar shi, shi mutum ne biri ne ba cire ba, shi mutum ne kare ne ba cire ba, shi mutum ne jaki ne ba cire ba. Wannan su ne suke kulla kowane sharri a duniya, su ne suke shirye-shirye kowane mummunan abu da kaje yana faruwa a duniya. Wa'annan halayen guda uku ne ba cire jikin ɗan adam ba. Saboda haka ake so kowane mutum ya kula da 'ya'yansa, kamar yadda annabi ya ce a koya musu sallah tun suna da shekara 7, a ci gaba da musu tarbiyya mai kyau don su shiga hanya mai kyau. To Allah ya sa mu da mu da yaran mu duka hanya mai kyau, hanyar bin Allah, hanyar bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu za mu shiga karatu kenan. Allah ya ba mu nasara, mu yi karatun nan cikin nasara, kuma Allah ya sa mu shiga azumi lafiya. Allah ya ba mu iko yin azumin lafiya. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, albarka wannan alqur'ani da aka saukar da shi cikin watan Ramadan. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فإن الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. Ubangiji yana kiran mu, yana ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da Annabi da duk abin da Annabi ya zo da shi, idza darabtum fi sabilillahi, in kuka yi tafiya na jihadi, fatabayyanu, ku riƙa yin bincike don ku tabbatar da adalci. Domin in ba tabbatar da adalci ba, a dalilin saukar wannan aya abubuwa ne guda uku suka faru. Akwai wani mutum zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sunansa Muhallim.
Sai yana fafata da wani mutum, sai mutum ya ce ni fa musulmi ne, ni mu'mini ne, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ya ce ƙarya kake yi, sai ya kashe mutum. Aka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fushin gaske, ya yi fushin gaske, ya yi masa maganganu marasa daɗi. Muhallib ɗin nan bai wuce kwana 7 ba sai ya mutu. Da ya mutu aka tona kabari aka sa shi, kabari ya jifa da shi waje, da safe aka ya fito waje. Annabi ta sake tona a binne shi, aka sake tona aka binne shi, kabari ya wurgi da shi har sau uku. Annabi ya ce ku samu yadda za ku yi da shi, kasa tana haɗe wanda ya fi wannan mutum muni. Amma Allah ya wannan ne ko ya nuna muku aya na zaluncin kisan mumini. To wanda ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kashe duka ya kashe mumini kuma da gangan. Ubangiji ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ko yadda aka karanta ya wuce kada yake na biyu kuma na harkar Mikdad, shi ma irin wannan abu ya faru gare shi. Sannan kuma na uku shine na Usama bin Zaidin. Ana yaƙi, manzo ya tura mayaka sun kai hari, sun kai hari. To akwai musulmi a cikin mutanen wayanda ba su sai suka gudu, wayanda ba su da suka gudu, sai shi musulmi ya dogara da musuluncinsa, sai yana ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ni musulmi ne, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni musulmi ne. Dogara da wannan musuluncinsa sai ya ki gudu yana faɗin wannan kalma. To sai Usama ya ce ƙarya kake yi, ka yi haka ne don ka kare dabbobinka. Sai ya kashe. Aka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, wani mutum ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, bayan nan kuma Usama ya kashe. Allah ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, yanzu kashe shi kai bayan kokani ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kai me ka faɗa ka zama musulmi? Me ka faɗa ka zama musulmi? Sai ce ma qala illa taqiyatan ya rasulullah. Bai faɗa don Allah ba, ya faɗa ne don ya kare kansa, ya kare yan dabbobinsa, ba don Allah ya faɗa ba. Manzala ce Allah fakatta an qalbihi fara'aita zalik. Me yasa baka fasa zuciyarsa ka gano ba ya faɗa don Allah ko don tsoro? Sai ya ce ya rasu, to ka nema mini gafara. Ce ina nema maka gafara, ya za mu yi da la ilaha illallah nasa, in zan nema maka gafara. Aka yi ta yi, aka yi ta yi, da kyar annabi yana so ya ba da umarni a kashe Usama, saboda ya kashe mai faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo sauƙi, sai Allah ya saukar da ayoyin hukuncin kisan kai a cikin kuskure. To daga nan aka kawo wannan hukunci, aka bar yadda za a yi. Saboda haka Allah yake ba mu tsoro, yana ce to daga yau ya ku mu ne in kun yi tafiya. A tafiya mutum yake ganin mutumin da bai san shi ba, bai san halin da yake ciki ba. Da ka gaba da mutum da ya ce maka assalamu alaikum, to baka da iko ka ce masa kai ba musulmi ba. Assalamu alaikum ba wai la ilaha illallah ba, assalamu alaikum. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan. Kar ku gaya wa mutumin da ya ce muku assalamu alaikum ƙarya ne, kai ba musulmi ba. Tabtaguna aradal hayatid dunya, saboda neman yan dabbobin sa, kar ku yi haka. Fa inda Allah maghanimu kathira. Ku yi bincike ku tabbatar da gaskiya. In dukiya kuke nema, akwai dukiya da ganima da yawa wurin Allah. Ku saurari abin da Allah zai ba ku. Kazalik kuntum min qablu wa manna Allahu alaikum fatabayyanu. Kazalik kuntum min qablu, ai kuma da ba musulmin ba ne, ai kuma da ba musulmi ba ne. La ilaha illallah kuka faɗa, kuka zama musulmi. Saboda haka wanda ya faɗi la ilaha illallah a wurin Allah musulmi ne, sai dai an bi shi daga baya an ce ya yi sallah, ce shi bai taɓa yi baya yi. To kinan la ilaha illallah ya ji ana faɗa ne ya faɗa. Amma mutum musulmi da ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tsira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah. An umurce ne in yi jihadi, ba zan daina jihadin mutane ba sai sun faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Allah ma'anu kathira. Kazalik kuntum min qablu, ai kuma da haka kuke, kafirai ne, ba ku iya la ilaha illallah kun zama musulmi ba. Sai daga baya Allah ya ba ku musulunci, kuka faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuka zama musulmi. Ko kuma a'a, Idan wannan mutum dama a cikin tsoro yake, yana jin tsoro kada mutanensa su yi masa wani abu ne, bai bayyana musuluncinsa ba, sai lokacin da kuka zo masa ya bayyana musuluncinsa, ai kuma da haka kuke, kuna ɓoye musuluncinku saboda tsoron abokan zamanku. Kazalika kuntum min qablu, haka da kuke kuma, wa manna Allahu alaikum, sai Allah ya muku alheri. Fatabayyanu, ina ba ku umarni in ji Allah, fatabayyanu, ku bincika, kada ku yi gaggawa ku kashe mai faɗin la ilaha illallah, ku ce a ai ba musulmi ba ne. Kazalika kuntum min qablu manna alaikum, inna Allah, sani Allah, kare ma ta'maluna khabira, Allah yana sane da abin da kowa yake aikata.
Gwamnan baya na yayi tafiya. Amdi Muhammad ne chief of staff.
لا يستوي من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. Ubangiji na cewa la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayra uli darar wal mujahiduna fi sabilillah. Alqa'iduna mutane da ƙarfinsu da lafiyarsu ba sa zuwa jihadi, suna zaman gida amma akwai imani. Suna zaman gida ba sa zuwa jihadi amma akwai imani. To la yastawi, ba za su daidai, wal mujahiduna, da masu jihadi, fi sabilillah, su ɗauka kalmar Allah, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim. Da aka saukar da wannan aya cewa masu zaman gida muminai da masu jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah ba sa daidai a wurin Allah, masu jihadi sun fi daraja. Ghayra wal mujahidin bi amwalihim, faddala Allahu al-mujahidina, Allah ya fifita masu jihadi fi sabilillah saboda Allah, bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja. Allah ya fifita su daraja akan masu zaman gida. Faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina ajran azima. Allah ya fifita su, su masu zuwa jihadin nan, akan mazauna gida ajran aziman, lada mai yawa, amma dukkan su suna da imani, za su shiga aljanna. To da aka yi haka, Abdullahi bin Maktumin sahabi ne babba, makaho ne baya gani. Sai ce, ya Rasulullah,